Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Sannu Sannu, kashi na 48, na marubuciya Bili Esfari, wanda ni Mama Halim da ke karanto muku. Tun da asuba fari Nuruddin ya karasa shi da kayansa, lokacin shi ma Baffa ya kara tsaf, suka nufi can gida saboda Nuruddin yana so ya ban kwana da mahaifiyarsa. Akan hanya suka haɗu da Baffa Usman yana ta sauri zai je can. Suka sake juya suka nufi gidan tare. A bakin ƙofar ɗaki suka tsaya, Nuruddin ya buɗe ya shiga. Yaya Hauwa na kwance tana bacci akan tabarmar da ta rage mata saboda gudun kada ta ji makanta. Ya mayar da duk sauran kayan ɗakinsa na da. Hankali ya karasa ciki ya durkusa saitin fuskar ta, ya kai hannu zai shafa, sai kuma ya fasa. Wasu irin hawaye ne suka zubo masa a fuska, ya saurin gogewa yana faɗin, "Ina ma Allah ya baki lafiya, Allah ya yaye miki wannan lalura. Albarkacin haihuwa da tarbiyyar da kika bani. Allah ya sa kafara kakarar zunubanki ne wannan halin da yake ciki. Ina mai bakin cikin barin ƙasar nan babu addu'arki da sanyawa albarka a tattare da ni. Fatan alkhairi uwata kafin na dawo gare ki." Yana gama faɗa haka ya miƙe da sauri yana hawaye ya bar ɗakin. Kamar an tsikari ya Hauwa ta tashi da ƙarfi ta nufi wajen ƙofar tana faɗin, "Nura, Nura, kana ina ɗana, ina kake Nura?" Jawo ƙofar Baffa Usman ya da sauri ya rufe haɗe da saka haki. Ɓangaren su shi da Rashida ya shiga, yana kalle-kalle yana tuno abubuwan da ya faru tsakaninsu, musamman idan ya kalli kicin wanda ya zama musu tamkar wani waje ne da suke ɗebewa juna kewa wajen aikawa da juna kalaman soyayya da kuma isar da saƙon zuciya. Buɗe cikin ɗakin ya shiga, nan take ji kafafuwansa na nema su gagare shi tsayawa. Ya durƙushe a wajen yana kuka kamar ransa zai fita. Yana jin ƙarar sautin ihu da bugun ƙofar da yaya Hauwa ke tana kiran sunansa, amma raɗaɗin da yake ji a zuciyarsa yanzu ya da masa sabo, ba zai iya sake wayarta ba. Ƙarar wayarsa da ta fara rudu ya sa shi tsaye da kukan nasa haɗe da miƙewa ya shiga uwar ɗakin ya jawo wata jakar da ke ɗauke da hotunan aurensu na ranar walima, ya ciro hotunanta inda take ita kaɗai tare da ɗaukan wayarta da ta bari, sannan ya bar ɗakin. Sai da ya kulle ɓangaren ya ba Babba makullan, ya duba agogon hannunsa ƙarfe 7 daidai. Ya ɗauki butar da ke gefe ya wanke fuskarsa. Sai na Bilkisu na sassaye suna kallon shi. "Na Bilkisu, mu za mu wuce, a sa ma addu'a," ya faɗa yana kallon Munira da ta rakube gefe, ya sakar mata murmushi. Tana faɗin, "Ya Nura, Allah ya kiyaye hanya, ya ba da ilimi mai albarka. Allah ya sa ko da za ka dawo anti Rashidar ka ita ma ta dawo." A karo na farko da ya ji Munira ta fara burge shi kenan, ya sake saka mata wani murmushin haɗe da cewa, "Amin Munira. Allah ya zaɓa miki ke ma miji na gari, kafin na dawo in iske kin haifar mana ɗa ko ya." Wasu ya koranta ta ga baki ɗaya tana faɗin, "Amin ya Nura, amma ɗan birni irin ka." Juyawa yana kallon Inna Rukayya da tun da suke zabga masa wata muguwar harara haɗe da yin tsaki. Ya ce, "Na wuce Inna Rukayya." Ko kallon shi bata yi ba balle ya sa ran za ta kula shi. Daga ƙarshe sai mata tashi ta bar wajen. Can a ƙofar gida da mota shi kaɗai take jira Baffa Usman ya faɗa tare da bin bayan Baffa da ya fice daga gidan. Rufa musu baya shi ma Nuruddin ya yi, na Bilkisu da sauran mutanen gida na biye da su suna yi mishi addu'a. Ko da suka isa har motocin waɗanda za su je sun soma tashi zuwa filin jirgin Aminu Kano. Da sauri ya fita shi ma ya je ya gabatar da takardar shaidarsa da ID card ɗinsa da suka bashi, sannan aka ce ya shiga motar da ke ƙoƙarin tashi wacce ita kaɗai ce ta ƙarshe. Bayan su Baffa suka sake bi har suka isa filin jirgin. Suna isa aka fara kiran sunayen matafiyan kafin a kai ga sunansa. Ya je ya duka ya kwashi albarkar su Baffa tare da rungume su yana mai sake roƙon su da su kula da mahaifiyarsa. Wanda a nan Baffa ya tabbatar masa da cewa kada ya damu, su ma da sun koma za su wuce Sokoto su fara amsar katin kai mahaifiyar tasa asibitin na mahaukata da sauran shirye-shirye. Ya ji daɗi sosai kuma ya samu ƙwarin gwiwar tsayawa ya jajirce akan karatun.
Basu bar wajen ba sai da suka ga tashin jirgin, sannan suka juyo suka dawo gida cike da kewarsa. Kimanin awanni 5:30 suka shafi a kan hanya kafin su isa garin Kano. Iya jigata Rashida ta yi don ba kaɗan ta zarku da zaman na mota ba. Kasancewar bata taɓa yin koda makamancin irinsa ba ne. Bini bini Fatima da Nuruddin ke juyowa baya suna kallon ta zuwa lokacin da aka iso. Kai tsaye gidansu da ke unguwar Sharaɗa Phase 2 suka nufa. Da sauri mai gadi ya taso ya buɗe musu haɗe da harsunawa yana gaishe su. Dr. Nura ya ɗaga mishi hannu yana faɗin, "A Malam Sule, sannu da aiki, kana lafiya?" "Lafiya kalau, ranka ya daɗe, barka da hanya. Da fatan kun iso lafiya." Daidai lokacin da ya kada siyarin mota haɗe da yin fakin, Fatima ce ta fara fitowa tana faɗi, "Sannan sweetie, wallahi duk mun gaji." Daga can cikin motar ta ji ya ce, "To matar kefa, kalli fa maman baby, ai duk ta fi mu jigata." Ya kare magana haɗe da juya yana kallon Rashida da ke ƙoƙarin saba Little Nuruddin a kafaɗa za ta fita. Dariya Fatima ce ta zagaya ta can gefe ta buɗe mata murhun motar haɗe da karɓar Little tana faɗin, "Sannu maman boy, ai ko daga ni babu tambaya kin fi mu jigata. Tafiya kan mai tsawo babu daɗi ko kaɗan, in dai ba a jirgi za ka yi ba." Ita dai Rashida banda murmushi da take yi tana shakar yanayin iskar garin tare da bin tsarin gidan da kallo. Babu abin da take yi har ya fito cikin motar ya kulle tare da wucewa gaba. Suka bi bayan shi. Suna shiga duk suka zube tsakiyar falon a gajiye, sai da suka dan huta sannan da Tanura ya tashi ya fita. Ita ma Fatima ɗaukar Little ta cewa da Rashida ta biyo ta. Bayan ta ta bi suka wuce ɓangaren ta. Har ga Allah Rashida ba hakan ta so ba ranta. Ta so suna karasowa su kai ta wajen iyayenta. Duk da lokacin dare ya so mai idan 8 na dare ta wuce. Amma babu yanda ta yi, dole ta hakura idan ta lura da yanayin yanda kowannen su ya gaji. "Maman boy, ki shiga ban daki ki fara watsa ruwa kafin nan ni ma na je na watso nawa, sai in kawo miki Little shi ma a yi masa." Muryar Fatima ce ta ji ta da kunnanta tana ƙoƙarin ficewa daga ɗakin. Sai a lokacin ta yi yunkurin fita daga tunanin da ta shiga tare da ɗaga mata kai, sannan ta fice saba da Little da ke faman baccinsa a hankali kwance. Rashida ta jima zaune a gefen gadon tana karewa ɗakin kallo kafin ta miƙe ta shiga ban ɗaki ta watso ruwan. A ɓangaren da ta Nura kuwa, ko da Fatima ta ji har ya fito daga wanka. "Sweetie, shine baka jira na zo na taya ka ba ko?" Ta faɗa cike da shagwabe fuska. "Duba nake matar kawo Little, maza ki je ke ma ki naki. Na samu murama sallolin da ke kanmu, sai mu kai mata bai ko mu kai ta kuma gida." Shiru ta yi na tsawon daƙiƙa ɗaya da ke nuna damuwarta akan maganar. Har ga Allah tana jin raɗaɗi a ranta idan ta nuna halin da Rashida za ta ji idan ta riski iyayenta ba sa nan. Ba wani dogon shiri, dole ne ta je shirya su fito su kai ta. "Ki daina, ba na son irin wannan dogon tunanin, zai iya sa ki cikin wata damuwar da za ta iya ankarar da ita halin da ake ciki," ya faɗa tare da riƙo hannunta. "Shikenan da ta, amma kana ganin ba za mu bari sai gobe mu je mu kai ta ba? Ni sai nake ganin kamar dare yayi yanzu." "No, hakan zai sa ta yi kuka da mu idan muka ce mu bari sai gobe, amma in muka je yanzu mun kauce wa duk wani zargi daga gare ta akan cewa rashin zuwan mu ne akan lokaci ya haifar da hakan. Kin gane?" Matafi mintuna 5 baya ita ma ta fito ta wuce falo ta jawo akwatin kayan ta, dama tun ɗazu mai gadi ya shigo musu da shi ciki. Ta wuce ita ma ta shirya cikin doguwar rigar wani yadi mara nauyi. Karɓar shi ce ta koma ɗakin da Rashida ke ciki, ta iske ta ta gama shiryawa tana rama sallolin da ke kanta. Tana ji ta ɗan jima zaune kafin ta karasa ta mika mata shi haɗe da cewa, "An goshi ki watsa mashi ruwa ki fito falo muna jiran ki." Karɓar shi tana faɗin, "Sannan anti, yaron nan yana ba ku wahala. Shikenan shi ba za a ajiye shi kaɗai ba, sai dai a riƙa tsare shi." "Ikon Allah, kin ji ki da wata magana maman boy. Ai larura ce ta haka, amma ba da haka ba me zai sa yana baccin sa ai ta hidimar da ake so." Fatima ta karasa magana tana murmushi sannan ta miƙe ta fice daga ɗakin. A falo ta ci karo da Dr. Nura ya dawo daga wajen ba mai gadi saƙon ya siyo musu abinci a wajen sai da abinci. Hijab ɗinta ta ɗauka ta dawo falon, yana zaune ya miƙe haɗe da ta da kabbarar sallah suka gama rama sallolin a tare. Suna zaune Rashida ta fito ɗauke da Little.
Ta gyara shi sai kamshi yake. Sanye da hijabi ɗinta har ƙasa. Durƙusawa ta ta gaishe, suka amsa, kowannen su fuskarsa ɗauke da murmushi. Kafin Dr. Nura ya miƙe haɗe da karɓar Little ɗin a hannunta, ya zauna ɗaya daga cikin kujerun da ke falo. Ita kuma ta zauna kusa da Fatima da har lokacin bata tashi daga inda suka yi sallar ba, tana addu'a. Sai da ta gama suka shafa tare. Rashida na faɗin, "Amin ya Allah. Allah ya muku albarka, antina." Zaro idanuwa waje Fatima ta haɗe da cewa, "Na shiga uku ne Batulu. Yaushe kika fara yin irin wannan addu'a? Yaushe kika fara shiga zuciyar mutane kina ganin irin addu'a da suke?" Dariya Rashida ce sannan ta ce, "Ba shiga zuciya ba ne antina, abin da ya tsaya mani ne a rai har ya kai ya sa bana iya gama duk wata ibada ta ba tare da na roki Allah da ya kawo mana ƙarshen sa ba. Balle ke na san ke ma abin da kike yi kenan. Inda kuke ba yaran nan kula, kuma Allah ya kula da kuma Allah ya kula da ku, ya ba ku zira masu albarka." Tare duk suka haɗa baki tare da Tanura suka amsa da amin. Mai gadi ne ya sallama, Fatima ta je ta karɓo saƙon ta ka falo ta ajiye. Sannan ta je ta ɗauko plate guda uku da cokula da wani tire babba. Ta ajiye bayan ta ɗaure su. Zuzzuba abincin ta da ke cikin robobin takeaway, sannan ta je ta wanko fruit ɗin. Rashida ta karɓa ta gyara musu. Mikewa ta je ta ɗauko Little a saman jikin da ta Nura da ke kwance saman kujera tana faɗin, "Bismillah yallaɓai." Sai da suka ci suka koshi da Tanura ya ɗauki makullin motarsa tare da ɗaukar Little da ke saman kujera yana 'yan wasanninsa da hannu, sannan ya fice yana faɗin, "Ina jiran ku a waje." Tashi suka yi suka bi bayansa. Dama kayan Rashida na cikin mota, ba a fidda komai ba in ba jakar bebi ba, ita aka fito da ita. Ɗauka ta yi a hannunta. Kasancewar akwai 'yar jayayya sosai tsakanin su yasa ko da suka isa unguwar ta su Rashida ƙarfe 9:30 na dare har yayi. Duk dokin da Rashida ke yi na son zuwa ta ga iyayen nata, suna nufin unguwar ta ji gabanta ya fara faɗuwa. A hankali ta fara kiran sunan Allah tana mai neman tsarinsa daga dukkanin sharri da abin cutarwa da ita. A daidai bakin ƙofar gidan ya tsaya, da yake akwai wutar NEPA da ɗaiɗaikun mutane da ke kai kawo cikin unguwar. Ko gyara tsayuwar motar bai yi ba, ta balle murfin ta ruga a guje ta nufi ƙofar gidan tana kiran Umma. Turis ta tsaya ganin ƙofa a rufe da kwado, gaban tana tsananta faɗuwa. Juyawa ta yi jiki ba kwari. Ta tsaya ta ma rasa me za ta ce. Makocinsu ne ta ga ya zo zai wuce zai shiga gidansa. Kafin Dakta ya ce wani abu ta bi bayansa da sauri tana faɗin, "Baba, baba, baban Kande." Da sauri ya juyo yana kallon ta cike da mamaki ya ja da baya. Ya matuƙar tsorata ganin ta a wannan lokacin ba zato ba tsammani. Matsawa ta sake kusa da shi jikin da na rawa ta ce, "Baba, ni ce fa, Rashida ce, Rashidar Umma fa. Dan Allah baba kada ka guje ni, ka tsaya ka faɗa min ina su Umma da baba suka je. Ina son na gansu baba. Ina matuƙar kewarsu. Ka faɗa min dan Allah." Wata irin ajiyar zuciya sauke cike da ta'ajibi ya ce, "Rashida." "Na'am baba." "Rashida ke ce?" "I baba, ina su Umma suka tafi?" Jinjina kai baba ya fara yi kafin ya fashe da kuka yana faɗin, "Wayyo Allah na." Bata karasa jin abin da zai faɗa ba, tsabar fargaba da tsoron abin da take tunanin zai faɗa ya sa ta faɗuwa a wajen. Da gudu su da ta nuna suka karaso wajen. Fatima ta duka ta tallafo ta tana kiran sunanta. Da Nura da ke riƙe da Little ya mika baba hannu suka gaisa. "Yaro kai ne?" baba ya faɗa yana share hawaye idan ya gane shi. "I baba." "Dama tana hannunka?" "I baba." "To me yasa baka sanar da ita komai ba? Gashi yanzu tun kafin faɗa abin da zan faɗa ta suma." Ganin halin da take ciki yasa Fatima ta koma cikin mota ta ɗauko robar ruwan suwa ɗin da ke ciki ta yayyafa mata haɗe da shafa mata a fuska. Hankali Rashida ta buɗe idanuwa tare da fashewa da kuka tana faɗin, "Na shiga uku anti. Dan Allah kada ku ce iyaye na su ma sun mutu sun bar ni." "Haba Rashida, wa ya faɗa miki cewa iyayenki sun mutu? Iyayenki na raye amma ba mu san inda suka dosa ba. Sun bar garin nan kwata-kwata saboda batanki." Kan baba ya rufe baki tuni suka ga Rashida ta fara fuske-fuske, idanuwanta sun kakkafe. Da sauri Dakta ya ce Fatima ta karɓi Little da sai faman kuka yake yi, ya tallafi Rashida ya sa cikin mota. "Babu dan Allah idan ka amince ka zo mu je asibiti da kai. Na san ba za ka rasa sanin wasu daga cikin danginta ba."
Duk da baba na jin tsoron halin mutanen duniya, tausayin Rashida ya sa bai tsaya tunanin komai ba, ya shiga motar ya bi su. Da gudu da Tanura ke taka motar har suka isa asibiti. Cikin gaggawa aka karɓi Rashida, kasancewar wajen aikinsa ne, ba tare da an tsaya wani ɓata lokaci ba. Ba ɓata lokaci aka shiga ba ta taimako. Likitan ne ya fito yake tambayar sa dama tana da hawan jini ne? Na ya ba shi amsa cewa tana da shi lokacin da ta haihu, amma ya tsammanin cewa ya wuce. No, gaskiya ba haka ba ne, yanzu haka shine ya tasar mata, sai dai bai yi tsanani sosai ba. Za a iya shawo kansa da yarda Allah. Ina ga ko yanzu saboda bata jima da haihuwa ba ne hakan ta faru. Amma insha Allah komai zai daidaita, dan babu wata matsala bayan shi. Yanzu haka an yi mata allurar bacci ne saboda ta samu isasshen hutu. Alhamdulillah dakta, na gode sosai. Ba damuwa da Nura, Allah ya bata lafiya. Amin dakta, Nuruddin ya faɗa yana kallon baba da ke zaune ya yi tagumi. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce tawo kamar kullum Mama Halim nake cewa ai saurare lafiya.